Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa cikin littafin nan mai suna Nur Jahan. Littafi wanda muke kawo muku. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda Nur ta tura Ma'ad Abuja a lokacin da ta bada cewa akan a bashi manaja na kamfanin mahaifinta. Ku biyo mu don jin wacece Nur, sannan kuma meye tarihinta. Nur ya ce ga Alhaji Nasir Maidala, mahaifinta babban ɗan canji ne, asalinsa haifaffen garin Binji ne ta jihar Sokoto. Mahaifin shi asalin shi manomi ne, mahaifiyar shi ko Bafulatana ce, 'yar Daura ce. Alhaji Nasir sun yi ilimin boko sosai da sosai, na Arabi ma haka. Yana da mata guda ɗaya, Nadiya. Hajiya Nadiya ya ce ga 'yar wani hamshaƙin mai kuɗi ne a cikin garin Zamfara. Sun haɗu da Alhaji Nasir ne a ƙasar London, shi ya je business, ita kuma a lokacin tana masters ɗinta. Sun ƙulla soyayya har ta kai su da yin aure, sai da suka shekara 10 kafin ya albarkace su da ɗa. Samun ƙaruwa 'ya mace mai suna Nur Jahan, wato Light of the World, hasken duniya. Ma'anan sunan Nur Jahan. Nur ta taso cikin gata sosai, kasancewar ita ce 'ya ta farko, jika kuma ta farko a gidan Alhaji Bashir Sarkin Noman Kafur. Duk da gatan da take samu, sam Nur bata sangarce ba, don Alhaji Nasir da mahaifiyarta sun kasance mutane ne na ƙwarai, wayanda ba su ƙyamar talaka ko ƙyanƙyamin shi. Sun gwada ma 'yarsu mahimmancin talaka sosai da sosai. Haka ko da aka haifo Nadra da Nadir, yanda suka ga yayarsu na girmama mutane, ba ruwansu da talaka ko mai kuɗi, kowa a matsayinsa guda suka aje shi. Alhaji Nasir yana da wani amini Alhaji Sale, sun taso suna ƙanana, duk wata gwagwarmaya na neman kuɗi tare suka yi shi, har Allah ya ɗaga Alhaji Nasir ya azurta shi fiye da yanda ba tsammani, don danginsu gabaki ɗaya da wuya su yi talauci in ba ƙaddaran Ubangiji ba mai sauyawa komai a duk sanda ya so. Asalin Alhaji Sale haifaffen garin Kura ne na jihar Kano, yana da mace guda, Hajiya Maryam, auren zumunci aka yi musu, suna da ɗa ɗaya tilo mai suna Sadam. Sadam ɗan iska ne na fitan arziki, in ya ga mace da ta yi masa ko matan aure ce sai ya sa an ɗauko masa ya yi amfani da ita. Iyayen shi ke ɗaure masa gindi a duk abin da yake, ko an kama shi sai su fiddo shi ko ta hanyar bin malaman tsubbu ne. Wannan kenan. Alhaji Sale ya ɗau ƙyashin da baƙin cikin duniya ya ɗaura kan Alhaji Nasir. Baƙin cikin shi ya sai shi ya za a yi Nasir abokin shi ya fi shi kuɗi. Shi ya sa lokacin da ya ga Hajiya Nadiya da ciki hankalin shi ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ya bi malamai akan a zubar da cikin, amma sai dai su ci masa kuɗi akan za su yi masa aiki. A haka har lokacin haihuwarta ya yi, ciki bai fita ba. Sanda ta haihu hankalin shi ya kwanta da ya ga ‘ya mace ce ta haifa, saboda sam bai son ta haifo namiji kar ya gaji dukiyar uban shi in ya mutu. Bayan an haifi Nur, Alhaji Sale ya sha ɗana ma Alhaji Nasir tarko don kashe shi, yana tsallakewa. Har poison ɗin shi ya so ya yi, amma Allah bai sa ya ci ba. Aka kira shi a waya, kiran gaggawa ya tafi. Ran Alhaji Sale bai so ba, haka ya haƙura har aka haifa Nadra. Bayan an haifa Nadra aka zo aka haifi Nadir. Lokacin hankalin Alhaji Sale ya ƙara tashi, shi kenan Alhaji Nasir ya samu magaji. Duk bita da ƙullun da Alhaji Sale yake masa, amma bai taɓa ganewa ba. Na kusa da shi sun fahimta, amma ka tare shi ka faɗa masa za ku samu matsala da shi, don shi ya ɗauki Alhaji Sale da zuciya ɗaya, amini ne kuma ba zai iya cutar da shi ba, komi zai yi na ci gaba shi ke ba shi shawara. Alhaji Nasir bayan canji da yake yana da companies a garuruwa na faɗin Najeriya. Akwai kamfanin haɗa takalma da jaka a garin Lagos, akwai kamfanin haɗa atamfofi a garin Funtuwa, akwai wani kamfani shi ne na casar shinkafa a garin Gusau, akwai ƙaton gidan gonan shi da babu abin da ba a noma a cikin gonar a garin Binji ta jihar Sokoto. Alhaji Sale ya yi amfani da duk wani amincinsu da amintakan su ya raba shi da kowa a danginsu da na matarsa. Dangin shi su duka sun tsane su, ko sun je koran kare ake musu, shi yasa suka daina neman kowa a danginsu.
Na zama manajan kamfanin Alhaji Nasir ne saura kwana 2 zai bar gidan duniya ya danƙa min komi nashi da dukiyoyin shi. A duk haka ina matsayin ma'aikaci ne a kamfanin shi na shinkafa. Aminci da alƙawari da ya lura ina da shi ya sa ya ɗaga ni ya bani babban matsayi a kamfanin shi da komi nashi da kadarorin duk takaddun shi yana hannuna. A gaban Barista Nurain aka yi da Hajiya Nadiya matar shi da 'yar shi Nur da duk wani amintaccen shi. A lokacin Alhaji Sale ya ji labarin ba ƙaramin gigita ya yi ba. Ana fita daga meeting ɗin ya kira yaran shi ya ba su umarnin cikin dare su je su banka ma gidan Alhaji Nasir wuta duk da iyalan shi su ƙone ƙurmus, sannan ya kashe shi ya hau kan dukiyar shi dare ya ɗare-ɗare. Hakan ko aka yi. Ranar wata daren Juma'a ne da misalin ƙarfe 3:30 na daren ranar yaran Alhaji Sale suka je suka banka ma gidan Alhaji Nasir wuta. Cikin ikon Allah Inna da take zaune tana sallah ta ga wuta na ci ta windo. Gigicewa ta Inna Nani ce ita ce mai renon Nur tun sanda aka haife ta. Inna dattijuwa ce sosai, ta taɓa aure amma bata taɓa haihuwa ba har Allah ya ɗauran mijinta. Tun daga lokacin bata ƙara aure ba. Renon Nur ta yi ta kuɓutar da Nur, Nadira da Nadir ta ƙofar baya da basu san da ita ba. Mai gadi da ya kewaya bai yana fitowa ya ga wuta na ci. Gawarsu Samudawa na ƙyalƙyalewa da dariya. Kallon ikon Allah wani ƙara Nur ta sake da ya jawo hankalin yaran Alhaji Sale suka biyo su, gudu suke suna bin su. Allah ya tsirar da su dan Inna ta goye Nadira yayin da mai gadi ya goye Nadir. Yaran Alhaji Sale sun neme su basu gansu ba, su ko cikin wani ramin kwata suka shiga suka ɓoye. Mutanen unguwar sun shiga tashin hankali. A cikin daren Alhaji Sale ya zo da matar shi sai kukan munafurci suke. Gawan Hajiya da Alhaji kawai aka fito da shi, hakan ya gigita ta Alhaji Sale, hakan ne ya tabbatar masa akwai rina a kaba. Police sun yi iyakar ƙoƙarinsu ba su gane musu sababin faruwar hakan ba. Alhaji Sale ko sawa ya yaran shi su duba lungu da saƙo, duk inda suka ga su Nur su kashe su. Duk wani gidan da ya san Alhaji Nasir na da shi sun je babu su, gida ɗaya ne bai san yana da shi ba a Kaduna. Su Nur fitowa suka yi, ganin su Nur da suka jawo jiki suka zo gidan nan suka yi ta buga gate, mai gadi ya buɗe musu. Yanda ake bugun gate ɗin ne ma shi ya yi sanadiyar tashi na na sauko ƙasa na fito. Ganin su Nur da na yi da Inna da mai gadi ba ƙaramin gigita ni ya yi ba. Jikina har rawa yake, kasa tuƙi ya yi da kanshi direba ya taso ya tuƙa shi ya kai shi gidan Alhaji Nasir. Lokacin gidan ya gama ci da wuta. Ga mutane kowa ya yi jugun-jugun a wurin. Lokacin gidan ya gama ci da wuta, ga mutane kowa jugun-jugun, ban san sanda na wani duƙawa gwiwoyina ƙasa na fashe da wani matsanancin kuka ba. A haka aka shirya su. Mutane da dama suka sallaci gawar Alhaji Nasir da uwar ɗakin shi Hajiya Nadiya. A lokacin da aka sa Alhaji Nasir a cikin gidansa na gaskiya ban san sadda na yi tsalle ba na faɗa cikin kabarin nashi, da ƙyar su Barista Tahir suka fidda ni. Da ƙasa fita na yi a cikin maƙabartar sai dai aka ɗauke ni aka fito da ni. Su Nur ko lokacin da labarin rasuwar iyayensu musu ba ƙaramin gigita suka yi ba. Dukkansu ba wanda bai suma ba, da ƙyar likitoci suka shawo kan Nur, sai da ta yi sati 2 ba ta san waye a kanta ba, sai da roƙon Allah kafin ta dawo cikin hankalinta, amma kallo ɗaya za ka yi ma yaran sai ka zubar musu da hawaye. Da taimakon wani malamin almajirai da yake musu rubutu suka dawo hayyacinsu. Ta ɓangare guda kuma Alhaji Sale ya sa ni a gaba dole in dawo masa da kadarorin Alhaji Nasir, shi ya kamata ya riƙe 'ya'yan Alhaji Sale. Ya nemi Barista Nurain ya ba shi haɗin kai su ƙwace dukiyar amma ya ƙi ya ba shi, hakan ya sa shi taso shi gaba. Hakan ya sanadiyyar barin shi ƙasar nan da iyalin shi. Lokacin da Nur ta ji sauƙi na so in riƙe su a nan, amma abin da na yi tunani kar Alhaji Sale ya salwantar da su tunda yana da tabbacin ba su mutu ba. Ya sa a nemo su duk inda suke a kashe su. Shi ya sa muka yi shawara da ita ta koma Kaduna saboda ci gaba da karatunta da ƙananan ƙannenta kafin su samu admission a ƙasar Makka.
Na sha ƙalubale da dama a wajen Alhaji Sale 'yan daba shi har zuwa yau, amma duk barazanar shi bai bani tsoro ba. Na san bai isa ya kashe ni ba sai lokaci na yayi. Wannan shine labarin su Nur Jahan a dunƙule. Ajiyar zuciya Mu'ad ya sauke tare da goge hawayen da yake ta ambaliya a fuskar shi. Tunawa ya da mahaifinsu da akan abin duniya aka kashe shi lahira. Ta dalilin haka mahaifiyarsu ta kamu da ciwon ajali ta zam babu. Ashe ba su kaɗai ba ne suke shiga taskon rayuwa. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe Mu'ad ya fito cikin shigar wani tattausan yadi fari, ba ƙaramin kyau yayi ba. Sai tashi ƙamshi yake. Daidai lokacin manaja da iyalansa suka fito. Muna kallo ɗaya ta yi masa ta wani yamutsa face kamar ta ga kashi. Yana lura da yanayinta ya kamar bai ganta ba. Duk ƙawa ta yi har ƙasa ya gaida Hajiya da Alhaji kafin suka jera zuwa dining. Muna na gani da shi za su ci abincin ta wani yamutsa face ta ce, "Mom, na yi late, ba zan iya breakfast ba, na yi a school." Mom kallonta ta yi tana ta nazarin, ta san ba gaskiya ta faɗa ba. Ita da ba ta son zuwa makaranta da wuri, kullum late take tafiya, shine yau za ta wani ce ta yi late sauri take. A zahirin murmushi ta yi ta ce, "Allah ya tsare." Ta ce, "Amin mom ɗina." Dad ma sai ta dawo ya mata ya ɗauki ɗin moto ta fita da gudu. A gurguje suka ci abincin, mom ta wuce aikinta a cikin moto. Dad da Mu'ad suka fita a moto Dad direba ke tuƙa su. Kamfanin su Nur na Abuja suka nufa. Tun daga bakin gate ake kwasan gaisuwa. Cikin mintuna ƙalilan ya buƙaci ganin duk wani ma'aikaci a ƙarƙashin kamfanin. Kowa ya halarta. Ɗaga wayar shi yayi ya kira Alhaji Sale, shi ma ya zo a yi da shi. Alhaji Sale na ganin kiran Alhaji Ma'aruf ya buga tsalle kafin ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya buƙaci yana son ganin shi. Ai bai yi wata wata ba ya saka babbar rigarsa ya fito cike da murna, duk a tunanin shi manaja ya yarda da ƙudurin shi ne. Cikin mintuna 30 ya iso kamfani yana washe hauru. Babban ɗakin taro na kamfanin kowa ya halarta ya shigo, bai ma lura da Mu'ad ba. Ya samu waje ya zauna bayan addu'a da jawabi da manaja ya gabatar kafin ya gabatar musu da Mu'ad a matsayin sabon manaja mai kula da dukkanin kadarorin Alhaji Nasir akan umarnin Nur Jahan. Zaɓinta ne, ita ta turo shi. Sai a lokacin Alhaji Sale ya lura da Mu'ad, kallo ɗaya ya masa sai da gabansa ya faɗi, yana tunanin a ina ya taɓa ganin fuskar nan shi take a nuri da ke fuskar shi ta ɗauke kamar an aiko masa da mutuwa. Wata zuciya ta ce masa hanya mafi sauƙi da zan samu Nur da ƙanananta in kashe kafin in kashe barista da wannan banzan manajan. Na ga kamar ba su da rabo a duniya, in hau kan dukiya in yi kane-kane abuna. Murmushin mugunta ya yi, manaja na kula da yanayin shi ya kamar bai san yana yi ba. Gabatar da kowane ma'aikaci manaja ya yi da inda yake kula da shi da adadin ma'aikatan kamfanin. Gwaggwada masa komi aka yi, aka masa bayani tare da nuna masa ofis ɗin shi. Alhaji Sale tashi ya yi fatali da drinks ɗin gaban shi ya wuce fu yana saɓa babbar rigarsa. Kallo kowa ya bi shi da shi, mutane na ta gulma ƙasa-ƙasa. Manaja murmushi ya yi da shi kaɗai ya san me yake nufi. Alhaji Sale sai kai da komowa yake a tsakiyar falon shi yayin da matarsa Hajiya Saratu ke gefe ta zuba tagumi. Shigowa su Addaba ne ya sa shi saurin kallon su ya ce, "Kun ganta a kwaran?" Babban cikinsu mai suna Addaba ya ce, "Alhaji, bata da labarinta a can kwata-kwata fa." Buga center table ɗin gaban shi yayi, glass ɗin ya tarwatse, hannun shi ya yanke sai jini, ya ce, "Shegiyar yarinyar nan, in na kama ta sai na yi gunduwa-gunduwa na mata ladan wahalar da ni da ta yi. Gashi ta ƙara lalata komi." Hajiya ta miƙe zumbur ta ce, "Alhaji, shawara guda, me zai hana mu ɗauke wa 'yar manaja su Addaba su huta da ita? In sun gama ci su kashe ta, zafin haka zai sa ya sakar maka ragamar kamfani ɗin Alhaji Nasir." Addaba ya ce, "Haka ne Hajiya, kin kawo tunani mai kyau." Cikin tsawa Alhaji Sale ya ce, "Ai komi ya lalace yanzu kamfani ɗin Alhaji Nasir. Nur ta turo wani yaro ya tashi daga hannun manaja ya koma gun wani yaro da ya min kama da wata fuska." Hajiya ta ce, "Kan kutumar uba, mene Alhaji?"
Hajiya, yanda kika ji, hanya ɗaya nake nema kuma ta ƙarshe don cin nasara. To fa masu sauraron mu, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shin zai ci nasara ko ba zai ci ba? A ina ya san fuskar Ma'ad kuma? Shin zai ɗau shawarar matar shi akan a sace Maimuna ɗiyar manaja ko ba zai yi ba? Sannan kuma Alhaji Sale yake ganin zai ci nasara raba Nur kuwa da kamfanin su? To fa ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a Autar Soyayya YouTube channel naku ne. Kada ku manta da shirye-shiryenmu da littattafanmu zafafa wanda muka kawo muku, ku kasance cikin bibiyar cikin shafin mu ta YouTube channel. Wanda bai yi subscribe ba, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Wannan littafi yana zuwa muku ne ƙarƙashin alƙalamin Mrs. Basakkwace, kuma Autar Soyayya YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku. Mun gode.